Matasan sun haɗu ne a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tafiyar matasa ta ƙasa reshen jihar Kano, inda suka haɗu a ƙaramar hukumar Ungogo a jihar domin tabbatar da shugabanci da tsare-tsaren tafiyar a matakin ƙaramar hukumar Ungogo. A wajen taron an tattauna batutuwa da dama da suka shafi rayuwar matasan Najeriya ta fuskar doka da kuma rawar da za su taka wajen samar da shugabanci na gari. Taron ya ƙunshi maza da mata. Wata matashiya da take gaba-gaba a tafiyar, wadda ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Hauwa Isa Yusuf, ta ce ta shiga ƙungiyar ce domin ganin irin rawar da mata ke takawa wajen kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe.
Ganin cewar mu mata mu ne muke da majority a gurin zaɓe. To kuma muna yin zaɓen ne ba tare da sanin me muke zaɓa ba. Saboda mata muna zuwa muna yin zaɓe ne bisa ga me za a ba mu ko me za mu samu. A ba mu atamfa ko a ba mu taliya ko a ba mu kilin. Shi yasa muka ce bari mu taso ma mu huɓɓasa mu zo mu taya iyayenmu, mu nuna musu cewar wannan abin da suke mu suke kashewa mu 'ya'yansu. Makarantu na gwamnati sun yi wa ɗan talaka wahala domin shiga. Asibiti, matar talaka ba ta iya zuwa asibiti ta haihu a asibitin gwamnati ba. Duk wannan abun da aka ce muna ana yin shi ne domin kyauta, yanzu duk babu shi, an cire shi. Shi sa muke so iyayenmu su yi haƙuri, su ba mu dama mu taya su, mu kuma nuna musu yaya zaɓen nan yake kasancewa. Su fito su yi zaɓen kamar yadda suke, amma me su zaɓi cancanta da kuma wanda suka san cewar zai gyara gobensu da goben 'ya'yansu.
Mujahid Daula shine shugaban ƙungiyar tafiyar matasa a ƙaramar hukumar Ungogo.
Kasantuwar yadda ake tafiya da mulkin siyasa da kuma wasu abubuwa waɗanda suka danganci matasa mata da maza da kuma ma ƙananan yara da makamantansu. Abin da muke so mu cimma shine kowa ya san cewa muna cikin wani hali na rashin shugabanci da kuma jagoranci. Wannan ƙungiya ta haɗu ne ga matasa domin mu ringa fitar da ɗan takararmu wanda muke tunanin cewa yana da da zai iya inganta mu da kuma ya kuma biya mana buƙatun na manufofinmu. It means so muke wannan ƙungiya idan ta kafu ta kafu, mu za mu zaɓi ɗan siyasa na gari, sannan kuma dukkan wani abu da ake yi wanda bai dace ba muna da ɗin cewa mu kautar da shi.
Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Kwamarat Kawo Habu Ɗanbare, ya yi mana ƙarin haske kan taron wanda aka yi a ranar Lahadi.
A babban abin da ya faru yau ɗin nan, alhamdulillah, yau mun kaddamar da shugabanci na tafiyar matasan Arewa, wato na wata local government, local government Ungogo. Yau muka kaddamar da shugabanci na structure na wannan local government dan aikin ƙungiya ya ci gaba tafiya kamar yadda ya kamata. Ban abin da muke so mu tunkara shine, dama kowa ya sani aikin mu ne wayar da kan matasa domin ci gaban al'umma baki ɗaya. To ban abin da muke so mu tunkara, muna so mu tunkari kakar zaɓe da nake zuwa, muna so mu ƙara shirya matasa don ganin cewa wannan mobilization ɗin da muke wa matasa ya isa saƙo zuwa gurinsa. Shi yasa yanzu muka fara shirye-shiryen aiwatar da structure ta local government by local government. Muna da local government 44 a jihar Kano, kuma za mu tabbatar da structure ta wannan local government ɗin ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine abin da muka sa a gaba kuma muke so mu cimma insha Allah.
A wajen taron an ƙaddamar da takardun bayar da mukamai ga wasu 'ya'yan ƙungiyar da aka naɗa a matsayin shugabanni a ƙaramar hukumar ta Ungogo. Wannan dai wani ƙoƙari ne da matasan suke yi da kyakkyawan zaton cewa za su iya cire a'i daga rogo bisa halin da wasu al'ummar Najeriya ke ciki na rashin gamsuwa da tsarin shugabanci, musamman a zaɓen 2027 da ke tafe.